الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Sharhul Usul Thalatha, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Sheikh Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Triumph a nan Fage cikin garin Kano. Dan ban manta ba, wannan shine karatunmu na 100 da nawa? 155. A yau 2 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 9 2024 miladiya. Idan ban manta ba, muna cikin arkanul iman, kuma satin da ya gabata mun shiga rukuni na ƙarshe, rukuni na shida. Rukuni na shida shine rukuni da yake nuna imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Kuma za mu tashi yau a shafi na 438, a inda malam ya sa mana matashiya na maratibul iman bil qadar, matakan imani da ƙaddara, wanda ya ce almartabatul ula martabatul ilm, akwai mataki na ilimi. Wal martabatu thaniya hiya martabatul kitaba, akwai kuma na mataki na abin da ya rigaya aka rubuta shi a lauhul mahfuz. Al martabatu thalitha hiya martabatul mashi'a, akwai mataki wanda yake na abin da Allah ya so ko ya ga dama yake wakana. Wa martabatul rabi'a wa hiya martabatul khalqi, shine mataki ta halitta. Malam ya ce al martabatul ula, martaba ta farko, martabatul ilm, matakin ilimi. Wa hiya, ita ce al imanu bi anna Allah tabaraka wa ta'ala qad ahata ilmihi bi kulli shay'in. Mai imani cewa Allah madaukakin sarki iliminsa ya haɗe komai, ya game komai. Min al-mawjudat wal ma'dumat, iliminsa ya haɗe samammun abubuwa da waɗanda suke ma ba su samu ba. Ya san abin da suke da akwai, ya san abin da yake babu. Wal mumkinat, Allah ya san abin da zai iya yiwuwa. Wal mustahilat, kuma ya san abin da ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Wato babu abin da ya ɓoye ga Ubangiji maɗaukakin sarki. To yin imani da wannan yana daga cikin matakai na imani da ƙaddara. Wato ka yadda ilimin Allah baya da farko, baya da ƙarshe, baya da iyaka. Komai ya haɗe komai, da abin da ya samamme da abin da ma ba a samar da shi ba, da abin da zai iya yiwuwa a yi shi da abin da ba zai iya yiwuwa ma ba a yi shi, don Allah ya san shi. Ya ce fa'alima ma kana subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya san abin da ya kasance, wa ma huwa ka'in, da abin da zai kasance, wa ma sayakun, da abin da nan gaba zai kasance. Ya san abin da ya kasance a baya, ya san abin da yake kasancewa a yanzu, ya san abin da zai kasance nan gaba. Wa ma lam yakun, ya san ma abin da ba zai kasance ba. Law kana, da zai kasance, kaifa yakunu, ya zai kasance. Allah ya san wannan. La yughibu an ilmihi shay'un fil ardi wala fis sama.
Ba abin da yake ɓoyuwa daga ilimin Allah a cikin sammai da cikin ƙasai. Wannan shi ma dole ne bawa ya yi imani da ilimin Allah. Duk abin da ya kasance a baya Allah ya san shi, abin da yake kasancewa Allah ya san shi, kuma bit tafasil, ba a dunkule ba, ba a jimlace ba, a rarrabe. In aka ce a jumlace, watakila kamar yadda 'yan jabariya suke cewa ilimin Allah a dunkule ya san abubuwa, amma ba a rarraba ba. Amma ahlus sunna suka ce a Allah madaukakin sarki ya san iliminsa, iliminsa ya san duk abin da yake a rarrabe. Abin da suke nufi a dunkule, kamar ka ce bishiyar giginya, Allah ya san akwai bishiyar giginya a duniya, amma giginyar da take makabartar ɗan dolo a wajen kabari kaza bizzat, to ita wannan Allah bai san, ba zai iya sanin ta ba, wai tana nan, shine bai sani a rarraba ɗin da suke nufi ba. Suka ce ya san a dunkule, ya san cewa akwai bishiyar dabino, amma dabinon kaza da yake Agadas a waje kaza, to wannan ba zai bai san shi ba. To shine ya san shi a dunkule. To amma Ahlus sunna wal jama'a suka tafi ilimin Allah ya san duk mawjudat a dunkule da kuma rarrabe, domin ya ce ai ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Tunda wannan a rarrabe kenan yake so Allah ya nuna mana ya san dukkan wani ganye guda ɗaya da zai faɗi daga wata bishiya. Ba ma bishiyar ba kenan Allah yake magana, su da suke magana bishiya, a'a, ganyenta guda ɗaya da zai faɗi ya jan faɗuwarsa. To kaga kenan ilimin Allah ya game komai. Shi yasa malam ya ce fa ma min jabalin ala zahril ardi, babu wani dutse a ban ƙasa, illa wa ya'lamu ma fi wa'arihi, face ya san abin da yake cikin hanyoyinsa ɗin nan masu wahala. Domin wa'ar shine tariqus sa'ab, hanyar da take da wahala ta kan dutse, da za a shiga cikin kogon dutse a fita ta nan, lokon dutse a fita ta wannan, a shiga nan. To duk wannan hanyoyin na dutse, ba ma dutsen ba a matsayin Dala da Goron Dutse ko Uhudu ko dutse kaza da ya san, a'a, hanyoyi da suke cikin dutsen ma, da kogunan da suke ciki, da matafiyar da take ciki, Ubangiji madaukakin sarki ya san su. Wa ma min bahri, babu wani kogi, ala sathil ardi, akan ƙasa, illa wa ya'lamu Allahu ma fi qa'rihi, face Ubangiji madaukakin sarki ya san abin da yake can ƙasan tekun da kogon da kogin. Domin ƙa'ar shine aqsa shay, shine qa'rihi, ƙasan can ƙasar kogi din, Allah madaukakin sarki ya san abin da yake ciki. Duk wannan su maliya, su dam dam, su teku, duk abin da yake ciki. Kuma daman an yi ittifaki abin da yake cikin ruwa, halittar da take cikin ruwa ta fi ta kan tudu yawa. Domin har yanzu ɗan adam bai iya ƙididdige halittun da suke cikin ruwa ba, kullum wata sabuwar halitta take bayyana kuma da rayuwar da take. To duk abin da yake cikin ruwa, to Ubangiji madaukakin sarki ya san shi. To kaga ai ba sai an faɗa ma ba na kan ƙasa. Wa ma tasqutu min waraqatin fi shajaratin, babu wata ganye daga wata bishiya, aw nakhlatin, ko wata itaciyar dabino, ala sathil ardi, a ban ƙasa, illa bi ilmihi, face da iliminsa ya san da ita. Da haka fa ilmullahi shamilun bi kulli shay, ilimin Allah ya haɗe komai, kamilu, cikakke ne, muhitun bi kulli shay, kuma ya zagaye komai. Qala tabaraka wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce huwallahu alladhi la ilaha illa hu, shine Allah wanda babu abun bautawa da cancanta sai shi. Alimul ghaibi, shine masanin gaibi, abin da yake ɓoye, wa shahada, da abin da yake bayyana.
Duk abin da yake ɓoye Allah ya san shi, duk abin da yake bayyana Allah ya san shi. Wannan ilimin, sanin ilimin Allah, to yana daga cikin imani da ƙaddara. Domin wanda ka san kaiwa Allah irin wannan ilimin, imani da irin wannan ilimin, kaga ba inda kake ganin cewa za ka ɓuya, ko kuma ba wani abu da za ka aikata wai ya ɓuya a gare shi. Fai ɗinka da ɓoyanka da bayyananka duk ya sani. To tunda iliminsa ya kai wannan, kaga bawa ba zai tsaya yana wani ɓoye-ɓoye ba da kwane-kwane da coge-coge da wayo. Saboda coge-cogenka da waye-wayenka da menene ɗinka ba zai kai ka ba. Kawai ka fito ka yi abin da yake na daidai. In ka yi abin da yake na ba daidai ba, ka risina Allah, ka yi istighfari, ka daina. Period. Kawai shi kenan. Amma zancen kai in ka yi defeating ɗin kowa a duniya, to ka sani shi mai duka ba ka isa ba, domin kafin ka aikata. To wannan shine amfanin kana ka yi imani da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda abin da ka aje a zuciyarka ma Allah ya sani kafin ma ka furta ya zama kalma. Da ka ga abu da idonka, abin da Allah ya sawwara, abin da ka sawwara a cikin zuciyarka ma Allah ya sani kafin ka furta. Kaga kenan to babu wani abu da ya ɓuya ga Ubangiji maɗaukakin sarki na al'umma. Duk abin da kake yana wakana a duniyan nan da ilimin Allah da hikimarsa yake wakana. Duk wani ƙasƙanci da zaka ga wani ya shiga, ko dan yana musulmi ko yana mumini, ko duk wani ƙasƙantar da musulmai da za a yi, ko duk wani abin da ka sani Allah ya sani, kuma ya ƙyale ne dangane da hikimarsa. Domin hikimarsa ɗan adam ba zai iya iyakance ta ba. Wataƙila kai a taƙadirinka na ɗan adam, a ƙaddarawarka na ɗan adam, kana gani da kaza aka yi, to shi kuma a hikimar Ubangiji maɗaukakin sarki ya san cewa abin da baka sani ba. To wannan ita ce martabatul ula. Shi almartabatu thaniya alkitaba. To kuma duk wannan abubuwan da yake faruwa a duniya, da wanda zai faru da wanda bai faru ba, da komai da komai da yake gudana a dunkule da rarrabe, an rubuta shi kafin ya wakana. Wato yana ma rubuta a cikin lauhul mahfuz. Duk abin da zai halitta da lokacin da za a yi halitta, komai da ka sani an rubuta. Tun daga halittar ruwa da halittar al'arshi da halittar sammai da alƙalami da lauhul mahfuz ɗin da komai da komai, har a zo jil ba'da jil, mutane bayan mutane, har a zo kuma ɗaiɗaikunsu za a halicci wane a gari kaza, rana kaza, za a ɗau cikinsa lokaci kaza, zai yi kaza, zai tafi kaza, zai yi kaza, zai haɗu da kaza, zai haɗu da kaza. To duk wannan bitafasil kuma shine martaba ta biyu, yana rubuce a wajen Allah. Wato mutane ƙaddara kawai suke bi. Mutane ƙaddara da Allah ya ƙaddara ita suke bi. Yace wa yadkhulu fiha khamsatu taqadir. To wannan martabar kitaba ta rubutu, abin da zai cige da shi abubuwan da aka yi takadirin su, aka kaddara su har guda biyar. At-taqdirul awwal, kaddarawa ta farko, huwa taqdirul azali. Akwai kaddara ta fil azal, kafin ma a halicci komai. Qabla khalqis samawati wal ardi, kafin halittar sammai da kasai. Fallahu raziqun, Allah mai azurtawa ne, qabla an yakhliqal marzuqin, kafin ya halicci wanda zai azurtawa. Wato duk wata siffa da kaga Allah ka bashi na cewa huwar raziq, mai azurtawa ne, kar ka zata sadda ya azurta din sannan ya zama mai azurtawa. A'a, kafin ya halicci waɗanda zai azurtawa Daman shi arraziqu ne. Wa alimun, masani ne, qabla an yakhluqa al-khalqa alladhi ya'lamu ahwalahum ajma'in, kafin ya halicci dukkan halitta wanda ya san halin su da suke ciki gabaki ɗayan su, to daman shi alim ne. To wannan shine kaddarawar da zaka yi ta kitaba. Kakka zata farkon fara kitabar sannan Ubangiji madaukakin sarki ya san abin da zai rubuta din, ko ƙwarewar da ya ta halitta sannan ya zama ƙwararre. A'a, wannan farkon ba wanda ya santa, ba ta da farko. Farkon ba ta da farko. Shi yasa wannan gabar manzala sallallahu alaihi wasallam da Ahlus sunna suka ja layi a kansa. Abinda mutum zai iya yin imani ya ƙudire a zuciyarsa, farkon da babu farko. Amma ka fara to kafin nan me aka yi, kafin nan me aka yi, kafin nan me aka yi, to halaka ta zo ma. Da kaga zuciyarka ta fara cewa to kafin a halicci al'arshi, kafin a halicci ruwan, kafin a halicci kaza, to sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ka ce, sai ka nemi tsari da Allah, domin shaitan yana so ya sa ka wani lokon da ba za ka fito ba. Kawai abinda za ka yarda da shi ka sakankance ka yi imani da shi shine farkon ne da bai da farko. Menene farkon? To ai shi farkon bai da farko. Ina aka fara? Babu inda aka fara. Kawai abin da zai dame ka yanzu, kai da aka farar da kai, to me kamata ka yi? Wannan shine ahammu shay, shine abin da yafi damuwa a gare ka. Shi yasa qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu madaukakin sarki ya ce kullan yusibana, ku ce ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya riga ya rubuta mana. Ka kenan marhalatul kitaba. Duk abin da ya same mu daman Ubangiji madaukakin sarki ne yayi zai same mu, kuma ya same mu. Wa qala ta'ala ma asaba min musibatin fil ardi, babu wata musiba da za ta shafi wani a ban ƙasa, wala fi anfusikum, ba wata musiba da za ta shafi ko a jikunanku, illa fi kitabin, face yana cikin littafi, wannan kitaba din, min qabla an nabra'aha, kafin mu halicci musibar ko kafin mu halicci ƙasar, kamar yadda muka yi magana a satin da ya gabata. Ha ad-damirul ha nabra'aha ya'udu ila al-musiba aw ya'udu ila al-ard. To kuma duk zai koma zuwa wannan din, kafin a halicci musibar, kafin a halicci ita kanta ƙasar da za a halitta a kanta sannan a yi musibar. To Allah ya rubuta. Sai Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir. Kakka zata wani aiki ne, ya ce wannan a wajen Allah mai sauƙi ne. Dan me Allah ya ba mu wannan labari? Sai ce likai la ta'asau ala ma fatakum, domin kada ku rinka baƙin ciki akan abin da ya kubce muku. Wala tafrahu bima atakum, kada ku rinka murna ko kuna alfahari da ɗagawa akan abin da aka baku. Shine dalilin da hikimar da Allah ya ta sa ya sanar da ku cewa duk wata musiba da duk abin da yake faruwa a ban ƙasa, dama Allah madaukakin sarki ya rubuta shi kafin ya halicci wannan musibar. Don haka duk abin da ya kubce maka baka samu ba, kakka tsaya kai ta bakin ciki ka wahalar da kanka a banza, daman ba a yi za ka samu ba. Shine sai ka samu sauƙi a matsayinka na mumini. Ka nemi aiki baka samu ba, ka nemi kuɗi baka samu ba, ka kulle wani yarjejeniyar kasuwanci da zaka samu kuɗi bai kai ba, ka kulle zaka aure wata mata baka aure ta ba, ka kulle zaka je wani waje baka je wani waje ba, kar ka tsaya kana ta haka, kai illa da an yi kaza. To wannan manzo Allah ya ce buɗe ƙofar shaiɗan ne.
Da zarar ka fara ai da na yi kaza, da an yi kaza, to ka buɗe ƙofar shedan. Kawai abin da zaka ce, a abin da Allah ya yi daman wannan ba rabona ne ba, shikenan an wuce wajen. Shine da kai la ta'asau alama fata, duk abin da ka rasa. In ka ga har mutum ya rasa wani abu ya kwana bai bacci ba, to bai da wannan imanin wannan ayar ba. Amma duk abin da ka rasa, kawai abin da ka ce haka za kaddara Allah wa ma sha'a fa'al, haka Allah ya kaddaro abin da ya ga dama ya wakana. Sannan duk abin da ka samu, kada ka rinka ƙababa da alfahari dan ka samu mulki, dan ka samu kuɗi, dan ka samu dama, dan ka samu ilimi, chance Allah ya baka kai karatu na addini ko na boko, dan kai wani abu, ba wata ƙafafa da zaka wa mutane da alfahari. Allah ne ya rubuta, ba ƙoƙarin ka ba ne ba. Akwai wanda ya fi ka ƙoƙari, ya fi ka dagewa, ya fi ka cancanta, kuma Allah bai bashi ba. Ba ruwan Ubangiji maɗaukakin sarki. Dubu nawa ne za su nemi su yi karatun Ƙur'ani, su haddace Alƙur'ani, ya kwana ya shekara 60 yana wahala tun yana matashinsa bai haddace Alƙur'ani ba, ya buga ya buga hadda ta ki zama, kuma ya haifi yaro ɗan shekara 13 ya haddace. Ba yi ba ne ba, in yin sababi ne, amma ba shi kaɗai yake bayarwa ba. Fita kasuwa sababi ne, amma ba ita take bayarwa. Sanin mutane da kai a kasuwa sababi ne, amma ba shi ne ya baka kuɗin ba. Akwai wanda ya fi ka zuwa tun kafin a haife ka yake zuwa kasuwan, ya fi ka sanin komai, ko bai samu kuɗin ba. Kai ka zo daga at last late coma ka zo kuma ka samu kuɗin. In digirin ne da kake takama da shi, shi ya kai ka ma'aikata kaza, dan nayi karatu ne, nayi a Oxford University ne, nayi a Harvard University ne, shi yasa da dubu nawa suka yi masu da ko sisi. To wala tafrahu bima atakum, kada ku rinka alfahari da abin da aka ba ku. Sai Allah ya ce wallahu, shi Allah la yuhibbu kulla mukhtalin, baya son duk wani mai jiji da kai da girman kai, fakhurin mai alfahari, mai nuna mutane shi wani ne. Duk wanda kaga yana nuna mutane wani ne, to bai fahimci addini ba. Dole mutum ya zama simplicity, ka zama simple, baka nuna wani ne. In ka zo waje ba sai ka nuna ai mu ne su wane ba. Ka tafi a normal ɗinka. In an san wane ne ya zo, wane ne. In ba a san wane ne, kawai ka shige cikin gama garin mutane a gama a watsi a yi tafiyar ka huta. Ba jiji da kai, ba alfahari, ba cewa ni sai an bani kujerar gaba, ai da na zo ma ba a faɗa a loudspeaker ba, ko recognition ɗin zuwa na ba a yi ba, ai kaza da kaza. Mutum ya tashi yana huci, ai da ya zo waje ba a ce wane ya zo ba, kai ɗin waye kai, dan me, dan ba a ce wane ka sai me, wane ne kai? Babu wani mutumin da ya zama wani wai dan shi ne wani ɗin. Kawai kaddara ce ta kaddaro ka zama, kaddara ce ta kaddaro ka zama gwamna, ka zama minista, ka zama director, ka zama permanent secretary, ka zama shugaban ƙasa, ka zama, duk kaddara ce. Baka fi kowa ba, ba wanda ka fi ilimi, ba wanda ka fi wayo, ba wanda ka fi asali, kaddara ce. Wataƙila ma kai bakka da asali, ba a san daga ina ma kake ba ka zama. To dan me za ka rinka kafafa? Ba wani kafafa da mutum zai yi. Kuma wannan shine duk a rayuwar sahabbai tun daga salaf, tun daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da ya koya musu, in ka zo masallaci sai ka tambaye wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin sahabbai ana zaune ana hira, sai ka tambaya wane wane waye manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka sai na Umar, sarakai manya da suka zo daga ƙasashe da suka ga rundunonin da yake turowa da umarnin da suke gani da ƙarfin mulkin yadda ake maɗa'a. Wani sarki a Farisa ya ce sai ya zo Madina ya ga wannan gawurtaccen sarkin, wane ne wannan?
Wannan rundunar da yake ba su umarni, ya aiko wasiƙa an sauke wannan, nan da nan an ɗora wannan, ya ce a yi kaza, ya ce ku yi, ku bar wajen, ku yi dandanan su tashi, a karanta wasiƙa sa Amirul Mu'minin ya ce kaza, rundunar yaƙi cikakkiya ta fita da wannan. Wani irin sarki ne? Ya ce sai ya zo Madina ya ga wannan sarautar domin ya koyi yadda ake salon sarauta. Ya shigo Madina, ya ta tambaya, aka kashe ina ne, aka nuna mishi gidan Sayyidina Umar. Ya je gidan, ya ga tun daga ya fara tunani, ya ga babu kowa. Ya yi sallama, aka ce eh to nan yanzu muka ga ya fice yayi nan. Ya tashi ya tafi, ya bi hanyar da ya bi, kawai iske shi a gindin bishiya yana bacci. Ya ce numta lamma aqamta al-adla bainahum. Ya ce dole ka yi bacci saboda ka yi adalci. Ka yi bacci ka huta saboda ka tsayar da adalci. Ka zagaye duniya amma ga ka kana bacci. Yasa aka tashe shi, yace shine Umar din radiyallahu anhu. Kaga su babu wani abu da suka samu a duniya ya sanya su, ya fitar da su daga asalinsu na musulmi muminai bayan Allah masu kaskantar da kai. Wannan shine ƙarshen tutar bawa nagari da zai samu, ba jiji da kai ba, da buɗa da fantama da naka sai yafi na kowa, naka na musamman ne, sai ka yi abin da kowa bai yi ba, sai ka kera sa'a. Duk wahala kake ba kanka, ba abin da za ka iya. Duk abin da kaga ka yi, Allah ne ya kaddara ka yi. In bai kaddara ba, za ka zama ba. Dan ka zama general a soja ko director a SS ko inspector general a police ko wane ne a immigration, wani mene, duk kaddara ce kawai. Allah ya marrara ka, ka tafi, amma kai baka isa ka kai kanka ba. Kuma at any time zai sauke ka, ba zato ba tsammani, kuma ka sauka. In ya ga dama ma ya tsinke tarihinka da labarinka, shikenan kuma an daina ta taka. Wannan shine. To kaga shi yasa Ikrama yace laysa ahadun illa wa huwa yafrahu wa yahzan. Ikrama da ya karanta wannan aya yace ba wani mutum face zai farin ciki kuma zai bakin ciki. Walakin ij'alul farha shukran, sai dai abinda ake so farin cikin ka ka sanya shi ya zama godiya ga Allah. Ikrama da ya karanta wannan aya ce ba mun san in na samu yanzu na ji an ce an yi appointment ina, ko na samu wani kasuwanci, ko kwangila ta ta fito, ko wani abu an bani wani abu, zan yi farin ciki. Yace amma abin da ayar take nuna ma ba rashin yin farin cikin ba ake so kai, a'a, ka sanya farin cikin ya zama ibada ga Allah, shukura lillah. Ka yi amfani da damar da ka samu, ka yi abin da Allah ya ce, ka fawwala wa samun a wajen Allah ne ya kaddara, ka kuma gode ma Allah. Kuma kai baƙin ciki ka sanya shi sabran. Baƙin cikin da zai taso ma lokacin da ka san hana wani abu, to sai ka yi haƙuri. Ikrama ya ce abin da ake nufi kenan, ka zama mai haƙuri don ka rasa wani abu. Wa qala subhana, Ubangiji madaukakin sarki yace wa ma min ga'ibatin fis sama'i wal ardi. Wa ma min ga'ibatin, babu wata oyayya, ga'ibatin wasu malamai suka ce ranar tashin alkiyama, wasu kuma malamai suka ce a'a, ga'iba duk abun da ya ɓuya daga mutane, domin a ammu min alkiyama ya fi ka ce alkiyama kawai. Wa ma min ga'ibatin, babu wani abun da ya ɓuya ga mutane ga baki ɗaya, fis sama'i a cikin sammai, wal ardi da ƙasai, illa fi kitabin mubin, face wannan abun yana cikin littafi mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Malam yace wa qala al Mustafa sallallahu alaihi wasallam kama fi Sahih al Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin Sahih al Bukhari, an Imran bin Husayn qal radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Imran dan Husayn yace dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Imran bin Husayn ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam yace na zo na iske na shigo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, wa aqaltu naqati bil bab, na ɗaure rataye taguwata da ƙofa, na sa iqal, na sa da baibayi, na rataye wannan da baibayin da zai kama taguwata da ƙofar masallaci. Fa atahu, na je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam na zauna. Fa atahu nasun min Bani Tamim, Sai ga wasu mutane daga Banu Tamim sun zo. Faqala, sai manzo Allah ya ce iqbalul bushra ya Bani Tamim, ku amshi bushara daga wajena ya Bani Tamim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu bishara da idan suka yi ayyukan alkhairi da duk abin da zai kai su aljanna da abin da zai kusa tserar da su daga wuta, zai musu wa'azi ya fahimtar da su. Shine yake cewa ku amshi bushara daga wajena na ayyuka na alkhairi da zai kai ku aljanna. Qalu, sai suka ce qad bashartana, ai ka mana bushara tuni ya rasulullahi, ka farfada mana duk abin da ya kamata ka faɗa. Fa'atina, kawai mu mun zo ne kaɗan ba mu ‘yan kuɗi. Fa'atina marratai ne, so biyu suka faɗa, suka ce kaɗan ba mu ɗan kuɗi. A wata ruwaya manzo sallallahu alaihi wasallam ta ghayyara wajhuhu, fuskarsa ta canza. Domin sun shigo yana so ya sanar da su ilimin da ba su sani ba. To kuma su sun ce duk wa'azin da ake dai an yi wa'azi mun ji, yanzu kawai dai a ɗan ba mu wani abu muka zo. Kamar sun fifita samun duniya da ilimin da manzo Allah zai sanar da su. To shi manzo Allah fuskarsa ta canza, ya ji bai ji daɗi ba. Kai ana ce za a ma wa'azi kana ce ni wallahi da an bar wa'azin nan dai an dan bani dan wani abu, wanda yanzu normal mutane suke faɗa haka. Wallahi in ka je ta ma wa'azi da ma 1000 bani na tafi duk da ya fiye mutu. Shi yasa sai suka ce manzo sallallahu alaihi wasallam fa atina, mu kawai dai mun zo a dan ba mu ne. To suna wannan, thumma dakhala alaihi nasun min ahli al-yaman, sai ga wasu mutane daga Yaman, al-ash'ariyun suka shigo daga Yaman. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da su iqbalul bushra ya ahlal yaman, to ku an shi bushara ya ku mutanen Yaman. Iz lam yaqbalha Banu Tamim, domin Banu Tamim ba su karɓe ta ba. Ku amshi bushara, su Banu Tamim ba su amshe ta ba. Qalu, sai suka ce qad qabilna ya rasulullah, mun amshe ta ya manzo sallallahu alaihi wasallam, imana bushara. Qalu, suka ce ji'inaka nas'aluka an hadha al-amri, mun zo da mun ai mu tambaye ka wani al'amari. Su yanzu ba ta kuɗi suke ba mutanen Yaman, na ilimi suke. Mun zo daman mu tambaye ka da wani abu, mun zo mu tambaye ka wani abu. An hadha al-amr, dangane da wannan al'amarin wato na duniya. Me farkonta? Me aka fara halitta? Daga ina ta fara? Ya aka yi ta samu? Mun zo mu tambaye ka wannan al'amarin na duniya ne. Qala, sai manzo Allah ce kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Allah ya kasance lokacin da babu komai koma bayansa. Allah subhanahu wata'ala ya kasance mawjud lokacin da babu komai. Wa kana arshuhu alal ma'i, kuma al'arshin shi ya kasance akan ruwa. Domin ruwa ya fara halitta sannan ya halicci al'arshi. Wa kataba fi zikri, ya rubuta a cikin lauhul mahfuz kulla shay'in, duk abin da zai faru. Wa khalaqa samawati wal ard, ya halicci sammai da ƙasai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan bayanin, shi mai ruwaito mana hadisin. Fanada munadin, yana ruwaito mana hadisin iya nan ya tsaya, sai kai ji mai kira yayi kira, ya ce zahabat naqatuka ya ibn al-Husayn, ya Imran ibn Husayn, naqatka raƙumarka fa ta tafi, ta kunce, ta sunce. Yace fa talaqtu, sai na fito, fa iza hiya taqta'u, fa iza hiya yaqta'u duna hasarab, sai ta yi nisa, sai na ga irin har kawalwa ɗin nan, kawaileniya ta sahara, har tana batan min da ita bana gani, wato ta fara nisa. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, lawadittu anni kuntu taraktuha, ina ma ƙyale ta na yi, na rinka na ji ƙarshen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Bayan lokacin da yake ruwanto hadisin yake da na sani, ina ma ƙyale ta yi, domin mu kanmu kaga iya nan ya ajiye mu.
Bai san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗi ba. To shine shi akan sa yake takaici, ina ba ƙyale ta yi ta bata ya ci gaba da neman wannan ilimin, amma ya tafi neman raƙumarsa kuma inan ya tsaya. To mahallu shahid dai a nan gun, Allah madaukakin sarki kafin ya rubuta komai babu kowa sai shi, sannan kuma ya halicci komai. To wataƙila a nan gun kaga Banu Tamim a nan, malamai in suka zo irin wannan gabar ba sa wucewa sai sun yi bayani. Irin waɗannan hadisan wani zai iya ɗauka ya tafi cika ai Banu Tamim ɗin nan sun tafi, a'a suna da falala mai girma, ko ba dukansu ba ne ba, ai wasu ne daga cikin Banu Tamim. Kuma a kowace ƙabila akwai waɗanda suke da alkhairi, akwai wanda alkhairin ragagge, akwai wanda ba su, akwai masu ƙwaƙƙoluwa, akwai masu tsakiya, akwai masu ƙarshe, ko ta al'umma. Amma su a Bani Tamim ɗin bin jumla ai mutanen kirki ne. Hadisi ingantacce manzo Allah ya ce ashaddu ummati ala Dajjal Banu Tamim, ya ce wanda suka fi tsanani, suka fi tsanantawa dujal a al'ummata su ne Banu Tamim. Akwai hadisai da yawa kuma da ya yabe su. Don wani kai zo ya ce yanzu ya tashi ya ce ai su ga sunan ma neman duniya suka yi, sun zo ana musu wa'azi sun ce a'a tsaya duniya mun zo. Daga cikin mutane akwai wanda daman masu gaggawa. Kuma wannan yana nuna maka falalan ilimi, bai kamata a ce mutum saboda duniya ba ya ƙi tsayawa ya koyi ilimi, domin duniyar dai ba ta tserewa mutum, ilimi ne yake tserewa. Yanzu kaga shi kansa Imran bin Hussein a nan guri ya ce a nan na tsaya, ya tashi domin an ce mishi raƙumarsa ta sille, kuma ya tafi ya ga tafiyar ta yi nisa tunda har ta fara ɓacewa cikin duhun sahara. To kaga ba zai dawo ba, lokacin da zai je ya kamo ta ya dawo har an baƙin sun tafi. Malam ya ce ash-shahidu fi hadis, wannan mahallu shahid a wannan wa katafa fi dhikri kulli shay, an rubuta komai a cikin lauhul mahfuz, shine alkitaba din ma. Hada taqdir taqdirul azli, wannan kaddarawa ce, taqdir ne na fil azal, na asali. Wa rawal Imam Muslim fi sahihihi, Imam Muslim ya ruwaito a littafinsa ingantacce min hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As, daga hadisin Abdullahi dan Amr dan As, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Mun sha wuce wannan hadisin cewa Allah madaukakin sarki ya rubuta duk abin da zai kasance na halittunsa kafin ya halicci sammai da kasai da shekara 50,000. Qala wa arshuhu alal ma, ya ce al'arshinsa ya kasance a saman ruwa. Wal muradu huna, abin da ake nufi a nan tahdidu waqtil kitaba, lokacin da aka yi rubutun shine lokacin shi. Walaysa aslul qadri, ba asalin kaddara bace ba, fa huwa azli, ita wannan asalin kaddara azali ce, babu kafin wannan an haddade mana taqdirul khalaiq ɗin nan da aka rubuta su kafin shekara 50,000 a hadisan mai da kasai. Wannan lokacin da aka yi rubutun ake faɗa mana, amma kafin a yi rubutun wannan abu ne na baya da iyaka, bai da farko. Wa fi sahihaini, ya ce Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Hurairah, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtajja Adam wa Musa inda rabbihima alaihim salam. Yace an yi jayayya tsakanin annabi Adam da Annabi Musa a wajen ubangijinsu. Malamai sun yi ta bayani haɗuwar. Wasu malamai suka ce a'a, Ubangiji madaukakin sarki ya haɗa rayukansu. Wasu kuma suka ce a'a, su kan shakhsiyan Ubangiji madaukakin sarki ya haɗa su. Kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tafi Isra'i da Mi'raji ya haɗu dukkan annabawan. To.
To a irin wannan haɗuwar da manzala kuma ya haɗu da annaba da gangan jikinsa da gangan jikinsu da ransu, suka tattauna da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Isa, duk annabawan Allah ya haɗu da su a sama ta farko, ta biyu, ta uku. To irin wannan haɗuwar ce Annabi Musa ya haɗu da Annabi Adam, suka yi jayayya. Fahajja Adamu Musa, Annabi Adam ya rinjayi Annabi Musa da hujjoji. Domin kala Musa, Annabi Musa da ya haɗu da Annabi Adam, abin da ya cewa Annabi Adam alaihi salam, anta Adamu allazi khalaqa Allahu bi yadihi, kai ne Adamun da Allah madaukakin sarki ya halitta da hannunsa. Wa nafakha fika min ruhihi, kuma ya hura ma rai daga rayukansa. Wa asjada laka mala'ikatahu, kuma mala'ikansu gabaki ɗaya ka suka maka sujjada. Wa askanaka fi jannatihi, ya zaunar da kai a aljannarsa. Summa ahbatta an-nasa bi khati'atika ila al-ardi, sannan kawai ka sauko da mutane gabaki ɗaya da saɓan da kai a ban ƙasa, ka sauko da mutane ƙasa. Kamar Annabi Musa yana zargin Annabi Adam, da yanzu duk muna can, kamar yanzu wasu da yawa suna irin wannan. To kuma wannan saƙo ne, wanda zaka ji yanzu zai zargi Annabi Adam, ba dan ai Annabi Adam ma ba da duk ma ba a sako wannan wajen ba, ba a sako darul bala ba, da duk ana aljanna. To shi ma Annabi Musa sai ke faɗawa Annabi Adam, bayan duk falalar da ka samu Allah ya yi maka, kuma kawai saɓon ka yasa muka sako ƙasa, yanzu gashi nan ana ta shan wahala. Faqala Adam, sai Annabi Adam ya ce wa Annabi Musa, anta Musa allazi istafaka Allahu bi risalatihi wa bi kalamihi, kai ne fa Annabi Musa da Allah ya zaɓe ka da saƙonsa da kuma ya magana da kai, ya aiko ka da risalarka da annabci, kuma kai yayi magana da kai. Wa kallama Allahu Musa taklima. Wa ataka al-alwaha, kuma ya baka wannan allunan na at-taura, fiha tibyanu kulli shay, a ciki akwai bayanin komai, an faɗa ma bayani na. Wa qarrabaka najiyan, kuma ya kusanto da kai, yayi ganawa da kai. Fa bikam wajadta Allah kataba at-taura qabla an ukhlaq, to nawa ka samu kafin a rubuta at-taura? Lokacin da aka rubuta at-taura kafin a halicce ni da shekara nawa an rubuta at-taura din Allahul Mahfuz kafin ma Allah ya halicce ni? Tsakanin rubuta at-taura da halitta ta shekara nawa ne? Qala Musa bi 40 aman, shekara 40. Qala Adam, annabi Adam ya ce, fa hal wajadta fiha, a cikin at-tauran ka samu wa asa Adamu rabbahu faghawa thumma jtabahu rabbuhu wa taba alayhi wa hada. Shin kaji Ubangiji madaukakin sarki da ya faɗi wannan aya, annabi Adam ya sabo ubangijinsa, ya ɓata, ya samu ubangijinsa, wannan saɓon ya ɓatar da shi, sannan Ubangiji ya karɓi tubansa, ya ka samu wannan a cikin attaura? Qala na'am, ya ce i. Qala afatalumuni ala an amiltu amalan katabahu Allahu alayya an a'malahu qabla an yakhluqani bi 40 sana. Yanzu zaka zarge ni da aikin da Allah ya rubuta zan aikata kafin ya halicce ni da shekara 40? Tunda ka ce an rubuta attaura shekara 40 kafin a halicce ni, to a cikin attauran lokacin da aka aiko ka aka baka attauran, tunda ba sabunta rubutunta aka yi ba, tun kafin a halicce ni da shekara 40 aka baka attaura, kuma a ciki ka ji labarin ni zan yi gwagwarmaya da shaidan, zan ci ganyen bishiya, za a sako da mu. To yanzu za ka zarge ni akan abin da shekara 40 kafin a halicce ni ba aka ba da labari? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa hajja Adamu Musa, sai manzo Allah ya ce sai annabi Adam ya ci nasara da hujjoji da ya bayyanawa Annabi Musa, ya shiru ya ce ba zan zarge ka ba. To a nan malamai sun yi ta bayani akan wannan hadisi. Sai suka ce ihtijaju bil qadri alal musiba, mutum yayi kafa dalili da kaddara akan wata musiba da ta faru.
Wadda annatija min fi'lihi, wadda daga aikinsa, to wannan babu laifi a kanta. Shi Annabi Musa a nan ba yana kafa hujja ba ne akan aikin da ya na saƙo. A'a, yana kafa dalili ne akan natijar da ta faru bayan saɓan shi. To, wannan mutum yana da dama ya faɗa. Kamar yanzu nin in zo in buɗe ƙofa, sai a ce wani ya shigo bayan buɗe ƙofa ta, da ya shigo ya karkashe mutane. Za a zarge ni cewa musibar na karkashe mutane, zan ce Allah ne ya kaddara za a karkashe mutane ɗin nan. Amma buɗe ƙofar da na yi za a zarge ni akan buɗe ƙofa ta. Amma natijar buɗe ƙofar wannan za ka kafa dalili akan kaddara. Shi yasa suka ce falqadaru muhtajjun bihi alal masa'ib la alal ma'aib. Ai ita kaddara ana kafa dalili da ita akan musiba, ba akan aibin da mutum ya aikata ba. Yanzu mutum ba zai zo ya sha giya ba, ya sha ganye, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya yi menene, ya zo ya ce ai kaddara ce, haka Allah ya kaddara mun, dan me za ku zarge? A za mu zarge ka ka sha giya ko ka ci riba ko ka sha ƙwaya, domin wannan aibi ne. Amma bayan ƙaddarar da ta yi ta musiba da ta faru bayan fi'ilin aikin da ka aikata, dama wannan Allah ya ƙaddara zai faru. Da haka ashe ba mutum yanzu ba mutumin zai ce ba, to tunda annabi Adam ya kafa dalili, ai tuna an rubuta ma zai yi. A wannan yanzu mutum ba zai kafa dalili ba akan aibi na saƙo, na wani barna, na wani abu da ya yi yake so ya ce ba za a zarke shi ba domin zai kafa dalili da ƙaddara. Wannan ba zai yi ba. Ya kamata alal aƙalli mutum da Allah Maɗaukakin sarki ya baka cewa akwai abu na nan gun da ka rayuwar da mutum ya yi a nan duniya, matuƙar ya yi saƙo, shi yasa ake kiran duniya darut taklif. Idan mutum yana darut taklif, gidan da aka kallafa ma wasu ayyuka, aka ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi kaza, wannan ai taklifi kenan ko? To shine darut taklif din. To idan ka ƙi aikata abin da aka kallafa ma, za ka zama abin zargi, domin a darut taklif kake. An kallafa ma ka yi sallah ba ka yi ba, za a ce ma don me ba ka yi sallah ba? Ka zama abin, ba za ka ce Allah ya kaddara yau ba zan yi azhar ba shi yasa ban yi ba. Wannan ba za ka kafa dalili da kaddara ba, domin mukallaf ne kai fi darut taklif. Amma darul akhira idan ka koma ga Allah, to shi yasa aka hana faɗar saɓon wanda ya mutu. Yanzu mutum ba zai mutu ba ka zo kana ta faɗar yayi kaza yayi kaza, to me fa'ida? Domin yanzu kana ta zargin sa, ai ba darul taklif. Abin da ya kamata ka yi ba zargin sa za ka yi ba a lokacin, tunda yanzu baya darul taklif, yanzu yana darul akhira. Abin da ya kamata kai, best thing da ya kamata ka yi shine ka roƙa ma Allah gafara. Amma baka zo ka ce to gashi ya mutu yana zina, gashi ya mutu yana shan taba, gashi ya mutu dan wiwi ne, gashi ya mutu kaza, har ya mutu yana cin ribar. To nan kana jawo kanka laifi, domin shi yanzu ya mutu baya darul taklif. Da haka abin da kace Allah gafartawa ne, to wannan shine yafi cancanta. Amma lokacin da yake duniya za mu zarge shi domin yana cikin darul taklif. Amma lokacin da ya koma ga Ubangiji madaukakin sarki, to kuma yanzu gafara za mu neman ma. Da ka tuno ma ai wani har ya mutu yana kaza, sai ka ce Allah ka gafarta mishi, Allah ka ingije mishi wannan sabon. Domin wataƙila ya nemi gafarar Allah baka sani ba, wataƙila ya daina ko ma bai daina ba, bai nemi gafara ba, zai je Allah ya ce na gafarta ma. To kai kuma kana nan kana ta bayanin shi, shi da tashi ta ƙare ya gama, Ta haka duk wanda ya mutu to rufe ma'aib ɗinsa, duk wasu abubuwa na aibukansa na menene na menene, sai dai idan ara ne wanda zai fito ka yi joyin issue akan ra'ayoyin. Yanzu na bar mutum ya mutu ya bar wasu aqaid, aƙidoji munana, wasu menene, to ba personal abu za ka rinka yi personal attacking a karan kansa. Yanzu kamar da wasu suke yi, sai kaga suna mutum personal attacking. A'a, kai join issue da za ka yi ƙadiyarka a cikin abin shine ra'ayin, bigaddin nazar, ba tare da tunanin ba wanda ya faɗa ɗin. Suka warwarewa mutane ra'ayin cewa kuskure ne, ba daidai ba ne, ya saɓa wa hadisi, ya saɓa sunna, ya saɓa aqida Ahlus sunna, wannan ra'ayin yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Amma da an cewa ne Allah ya rahamuhu, domin ai abin da ake so mutum ya rinka magana kullum akan ara ɗin, idan ara ne wanda suke, amma wanda yake daman daidansa ya fi yawa, kuskurensa kaɗan ne, dama wannan ba ma ni dalili da zaka zo kana magana a kansa, in dai ba gafara zaka neman mafa. Kuma kai baka auna baka ga cewa duk wanda ya mutu baka iya auna, baka da wani sikeli da zaka auna ai alkhairansa ba su kai sharrinsa ba, ko sharrinsa bai kai alkhairinsa ba, da me zaka auna? Wannan Allah ne ya auna. A taƙaice dai idan mutum ya koma sharhin wannan hadisin, ko dai a cikin shuruh da Bukhari ko na Muslim, zai ga maganganun malamai da yawa akan irin wannan, wanda ya kamata kuma mu yi taka tsantsa. Duk wasu abubuwa da kai baka ji baka gani ba, kai ka jefa kanka ka rinka shiga cikin haƙƙin mutane ba ji ba gani, wanda ba wani dalili ka sa kanka ciki. Allah ya tsarkake ka, baka zo lokacin ba, ba da kai aka yi ba, baka ga wani abu ba, it's okay, shikenan, kai ka ji da naka, ka ji da naka, me kamata kai ka yi. Allah ya mana jagoranci. Ina ganin sai mu tsaya a nan, idan muka zo sai mu tashi a taqdiru Thani. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Allah ka taimake mu da taimakonka. Ubangiji madaukakin sarki ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasar nan. Allah ka sauwaƙe mana al'amura. Ubangiji madaukakin sarki ka sauwaƙe mana al'amura, ka ba mu ikon yanda za mu yi da iyalanmu da gidajenmu. Ya zal jalali wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.